Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Kaga tun kafin a haifi ɗana har na ɓata masa suna, tun kafin ya zo duniya har na yi abin da za a yi masa gori da shi. Kuma ga mutanenmu abin sharri ba sa manta da shi. In ka taɓa yin abin sharri, musamman za ka shiga siyasa ko za ka tsaya mukami, adana shi ake ma don a samu ranar da za a zo a maka baje koli da shi. To wannan abin ake gudu, sai wani sai ka ce, eh, gaskiya na gane, ba mu hana ka kai fim ba, ba mu hana ka kai ban dariya ba, amma ka kiyaye addininmu da al'adarmu da zamantakewa.
Akramakallah, dangane da bayanin da kai, abin da yake ɗore wasu mutane da yawa kai shi yadda kuke gane cewa, saboda wasu suna ganin cewa idan suka fita daga jihar suka je suka yi wannan abin da ake cewa content din, abin nasu suka sa shi a social media ko TikTok ko ma da ina suka sa shi, amma daga baya sai a ce Hisba ta Kano ita ce ta kama su. Ta yaya kuke gane cewa a jihar Kano aka yi har ya fita, kuma kuka ko kuma duk inda aka samu, inda a social media ne sun yi rijista da ita wancan hukuma ta fina-finai da sauransu, shine kuke hukunta?
Dama ai ka san in aka ce an yi doka a jiha, to doka iya jiha kawai take hukunta. Yanzu duk wanda zaka ga mun kama, mafi yawa zaka ga ko dai yana zaune a Kano ne ko kuma a Kano yayi abin.
To yaya kuke ganewa cewa a Kano?
Yawwa, ai kwarewa kenan. Muna da ɓangaren kwararru waɗanda suke ɓangaren ICT, muna da ICT department wanda muna da yara. Ka san matasa yanzu sun kware a harkar kwamfutar nan da harkar waye-waye. Wani da ya kalli bidiyon nan yanzu zai ce bidiyon nan da Malam yake, yana duba location, zai ce wannan bidiyon da Malam yake yi a Abuja ake yi, a gidan talabijin na NTA, anguwa kaza, gida mai lamba kaza. Inda kun buɗe location zai iya ganin wannan. So wannan kwarewa ce da Allah ya kawo mana na zamani, da inda mutum ya yi abu za a iya gani. Haka in ka saki bidiyo live za a iya ganin daga ina kake yin sa. In ka gama kuma za a iya gani, in an ɗora shi a wani abu za a iya gana ina aka yi shi. To daga nan muka kira mutum. Dama ai matakai huɗu muke ɗauka. Na farko muna ta faɗakarwa, don Allah jama'a a kiyaye zaman lafiya, a ririta zaman lafiya. Ƙasashen da ba su da zaman lafiya ba abin da yake yiwuwa, mulkin baya yiwuwa, siyasa ba ta yiwuwa, ilimin baya yiwuwa, komai baya yiwuwa inda zaman lafiya ya lalace. Lafiya uku ba a wasa da ita: da lafiyar jiki, da lafiyar gari, da lafiyar ajihu. Kowanne ya taɓa ci uku da akwai matsala. In gari ba lafiya, ka gaya min inda zaka. Wannan program din shi ma albarkacin zaman lafiya ne. In ba ka zan taso daga Kano in zo Abuja in ba akwai zaman lafiya ba. To zaman lafiya ashe riba kowa ce. Kowa yana buƙatar zaman lafiya, kowa, har shi kansa mai tsaro, jami'in tsaro ma shi ma yana buƙatar zaman lafiya. Ashe zaman lafiya ya kamata a ririta shi, ya kamata a inganta shi. Duk abin da zai lalata zaman lafiyar gari to ya kamata a kiyaye shi. Zaman lafiya na biyu, jikinka. Da ba ni da lafiya ko baka da lafiya ba ka iya zuwa ba, da ba za mu iya zuwa ba. Ashe kaga bayan lafiyar gari akwai lafiyar jiki. Jikinka ya zama yana da lafiya. Da haka duk abin da zai sa ka samu ciwo ko cuta ko rashin lafiya, ko kana da ciwon ka ki zuwa asibiti, duk matsala ce. To kuma lafiya ta uku shine lafiya a jihu. In ba lafiya a jihu ba za a yi zirga zirga ba. To waɗannan zaman lafiya guda uku shine babban abin da ya kamata a ce ko me mutum zai yi ya zama ya sa shi a gaba, ya kiyaye shi. To kaga duk abin da zai taɓa wannan to ya kamata a tsawatarwa kai. To wani da an masa nasiha sai kaga ya ɗauka. Wani kuma za a yi wannan ɗinsa, kayi na farko, kayi na biyu, za ka zo ka yi undertaking da mu, na yi kaza, na yi kaza, amma ba zan sake. Na uku idan mutum ya yi, to muka samo shi sai mu kai shi kotu. Za mu karanta alkali ya yi kaza, ya yi kaza. Wani alkali ya ce to na gamsu da abin da ya yi masa tara, wani a ɗaure shi, wani kuma a ce ya je ya share kaza, wani a ce kada ya ƙara fitowa a social media har tsawon lokaci kaza. To wannan yana wa ɗan social media ciwo. Ko a ce za a goge shafinsa misali, za a goge shafinsa, ko kuma za a dakatar da shi ba zai ƙara posting ba tsawon lokaci kaza, ko kuma a'a a sa shi wani aiki a ce ka je kai shara ko ka je ka koyi ilimi kaza, wani abu dai da ba shi da shi wanda ya sa rashin tarbiyya ya lalace, ko kalmomin da yake faɗa din akwai batsa, akwai rashin tarbiyya a ciki, a ce to je ka karatu kaza da zaka gyara wannan bakin naka. To mu da mun kai mun gabatar da alkali, mun gama aikin shi kuma alkali nasa ne ya gamsu da hujjojin da lauyoyinmu suka bayar, su kuma su je su gani abin nan da jama'a suka faɗa gaske ne. Wani su yo mana bidiyo, wani su yo audio, wani su yo rubutu, sai su gabatar da wannan surveillance report cewa lalle abin nan da aka ce ana yi mun je mun ga ana yi. Sai a ce to na uku a ina ake yi? Na farko ma akwai lasin na yin wannan abin.
Kamar misali, guri ne sai aka buɗe ana hotel, shin ma akwai lasisin yin hotel a gurin? Sai mu nemi hukumar mai kula da hotel da 'yan yawon shaƙatawa da sauransu, mu tambaye ta guri kaza yana da rijista? In ba da rijista, kaga an yi laifi na ɗaya, gurin da bai da rijista da wani abu. Sannan ana da dama an nemi izinin police, za a yi taro a dinga kaza, police ce ba su da wannan masaniya. Kaga wanda zai taron jama'a ya tara su, kuma a zo da maza da mata, za a yi wani abin da za a iya jin rauni ko a ji ciwo, ya kamata ya zama yana ya sanar da hukuma. Kaga laifi na biyu. Laifi na uku, mu ma hukuma ba a sanar da mu ba. To shikenan, sai mu rubuta wannan report, sai mu gayyato. Lokacin da ake abu ba za mu zo ba, saboda in ka zo ana wani abin da yake ba daidai ba, ana ganin jami'a mu fita za a dinga da gudu. Wajen fita da gudu nan wani zai faɗi, wani zai ji rauni. Shi yasa wani zai ce, "Malam, gashi ana tsakayin abu kun ki zuwa." Mu ce, "Eh, ba za mu zo ana tsakayi ba, saboda mun zo ana tsakayi guje-guje za a yi." Wajen guje-gujen nan akwai wata mace ce da goyo, wani yaro ne, wani kaza, wani zai faɗi sai a jijji rauni. To wanda ya yi bidiyon wannan ya tura, sai a ce, "Ka gani ba, ka ga jami'an su sun je sun ji wa mutane rauni," tunda yanzu kowa ɗan jarida ne. To sai mu bari sai an gama, amma za mu ɗau rahoto, jami'an mu duk su bidiyo. Sai an gama sai mu duba wane ne ya mallaki gurin, waye kuma ya shirya taron, sai mu gayyato su. Ya aka yi kai taro ba izini? Ya aka yi ka zo ka san akwai doka da tana kaza kaza ka karya? Wani ce wallahi bai san da doka ba, wallahi bai san. Wani ce, to sa mana hannu, baka san da wannan dokar ba, shi yasa ka karya ta. Ka rubuta mana gaba ba za ka sake irin wannan ba. Ka sa mana ka yi ID card ɗinka mu ɗauka duk mu rubuta, sai ka sa mana hannu ka tafi. To da zarar an sake, sai mu ɗauko maka wannan kayan cewa ba kai ne muka taɓa samun ka kayi kaza ba, aka yi maka kaza. Kuma ko shekara 10 ne muna da shi aji, da mutum ya faɗi sunansa muna shiga system ɗinmu za mu gan shi. To sai mu ce, to kai yanzu ba nasiha za a yi maka ba, saboda an taɓa maka ka karya.
Sai hukunci.
Yanzu kawai kotu za a kai ka. Mu ba ma hukunci ai, mu kawai mu masu kare doka ne, law enforcement ne. Saboda haka sai mu kai mutum, sai a je a gabatar.
Akram kala, bayanin ka ɗazu ka faɗi wasu hukumomi akalla guda shida waɗanda ka ce an samar da su wanda kuke aiki kafaɗa da kafaɗa. Mu ɗauki misalin ita hukumar sansu ta tace fina-finai. Yaya alaƙar ku take da ita, musamman wajen gudanar da ayyuka?
To ka san mafi yawa aikinsu iri namu ne, namu irin nasu ne. Inda kawai ya bambanta shine a dokarsu an ce duk wani abu na murya.
Wace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin Bakin Zare ne ke zuwa muku kai tsaye gidan talabijin na NTA Hausa. Kuma muna tattaunawa ne da babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda muke tattaunawa da shi akan batutuwa da suka shafi wannan hukumar da yadda suke gudanar da ayyukansu a faɗin jihar. Kamar yadda kuka sani, a daidai wannan gabar muke ba da lambar da za ku kira ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. Sai dai kamar kullum muna kira a gare ku da idan kun kira ya kasance kun yi magana akan abin da muke tattaunawa kadai, sannan kuma ya kasance kun nesa daga akwatin talabijin ɗinku domin mu samu mu ji ku kuma ku ji mu yadda ya kamata. Lambar da za ku kira ita ce 08034380400. Zan ƙara maimaitawa: 08034380400, wato 08034380400. Akramakallah, kamar yadda kai bayani a baya cewa ku ba kwa yanke hukunci, sai dai ku ɗauka ku kai kotu, kotu ta yanke hukunci da zartar da abin da za ta iya zartarwa. Makonni 2, kamar makonni 2 da suka gabata, kotu ta yanke hukunci akan wasu waɗanda suke gudanar da harkar wannan social media da muke magana, wani wanda ake ce masa Shirya da wata baiwa Allah ko yar guda ake ce mata, wanda aka ce a ɗaura musu aure a cikin makonni 8 masu zuwa, wato wata 2 kenan. Sai kuma ga wasu jaridu sun fito da labarai cewa kamar hukumar ta Hizba ta soke wannan aure da kotu ta ba da umarni. Me ya faru?
To yadda tsarin aure yake, duk wanda ya zo ya ce zai aure, ka san hukumar ma ta kan taimaka, gwamnati ta ce a nemo 'ya'yan talakawa. Yanzu haka akwai.
Amare guda 1000 da angwaye 1000 da za mu sa a lalle. In ka shirya ma.
Za mu zo kan wannan.
Yawwa. To ita kotu da hukumar tace fina-finai ta kai waɗannan kotu a matsayin waɗanda suka yi rashin ɗa'a, suka yi baɗala a cikin nuna wasu ɗabi'u da suka saba al'adarmu. Sai kotu ta ce, to me yasa kuke wannan kiss da rungumar juna? Suka ce muna son juna ne.
A kotu kenan.
Sai kotu ce, to yayi kyau, kuna son juna, eh, to ku je Hizba a ɗaura muku aure. Abin da ya sa kotu alƙaliyar nan ƙwararriya ce, ta san ba ta da hurumin ta ɗaurawa wani aure, amma tana da iko ta tura shi hukumar da take aikin wannan. Ta san an je hukuma kuma sai an bi ƙa'ida. To da suka zo ni suka samu a ofis, shi da wakilansa da wakilan kotu, amma ita babu wakilanta ko ɗaya. Na ce, to kun san aure fa a musulunci ba a yin sa sai ya cika sharaɗi biyar. Na farko, sai kuna so. Mu mun fi so ma a ce mutum shida suna son auren. Babansa yana so, babanta yana so, babarsa tana so, babarsa tana so, shi yana so, ita tana so. Duk auren da wannan mutum shidan suka haɗu suna so ba a samu matsala. Dama babanka yana so.
Yanzu idan huɗu ne suka zaɓa iyayen banda su wanda za a
Ta ba zai ba, tunda su za su zauna a yi.
Dole sai an cika shida kenan.
Yanzu babanta yana so, babansa yana so, babata tana so, babarsa tana so, amma su ba sa so. Ai ka ƙara ma ce su suke so, iyayen ba sa so, sai ya fi sauƙi. To saboda haka muka tambaye su, kai ina iyayenka? Ya ce mahaifinsa ya rasu, amma ga yayata ga yayana. Ke fa ina mutanen ki? Ba kowa. Muka ce to ai ba zai yi ba, sai mun tambaye ki, mun tambayi iyayenki, ke kina son sa wannan mutumin zaki aure shi? Kai kana son ta, kaga halitta ka kai dogo ne, halitta ta kuma gajeriya ce, zaka aure ta? Yace shi yana so. Ke fa? Tace ita ba ta so. Me yasa ba kya so? Tace bai da gida. Ni ba zan zauna a gidan haya ba, zan zauna a gidan aure ba, zan zauna a gidansa ba, sai in yana da gida. Muka ce to kai kana da gida? Ce a'a. Muka ce to matsala kenan. Na farko ina iyayenta? Sai iyayenta. Sai kuma mun tambayi likitoci ma, ita halittar ta gajeriya ce, kai halittar ka dogo ne, shin a likitance in kun yi aure ba matsala? Sannan sai an yi gwaje-gwaje. Doka ce a Kano za ka yi aure sai an maka gwajin HIV, sai an maka gwajin hepatitis, sai an maka gwajin genotype, sai an maka pregnancy test ko akwai ciki, sai an yi mental test ma da ake na drugs, cewa mutum baya shan ƙwaya, domin sha samun ai aure daga baya a ce mijin ya kashe mata ko mata ta kashe mijin, da an zo awo sai a ce ƙwaya yake sha. To shi yasa sai muka ƙara cewa in za a yi aure, in dai a Kano za ka yi aure, in ko muka ji labari ka yi aure ba a gwaje-gwajen nan ba, muka kai ka kotu sai an hukunta ka. Saboda doka ce majalisa ta yi cewa duk wanda yake cikin Kano in dai ya shigo za a ɗaura aure a Kano ko a wani masallaci, duk masallacin da ya ɗaura aure bai nemi waɗannan wato certificate na, kuma shi ma sai a asibitin gwamnati wanda aka yarda da shi, ba za ka je wani private ka ba da kuɗi a cike ma yadda ake cike yellow card ba. Sai ka zo tukunna an tabbatar an maka gwaje-gwaje, ka jira ya fito a inda aka yarda da shi, to sannan ne za a karɓi wannan. To sai muka ce duk sai an bi waɗannan matakan. To ina fita kawai sai na ga Al Jazeera sun saka labarin cewa hukumar Hizba za ta wa wasu 'yan mashahuran 'yan TikTok auren dole. Sai na maza na rubutu na tura musu. Sai aka ce min wata Arise ma a nan wane ne, duk dai har da wasu lauyoyi ma za su shigar da ƙara za a wasu 'yan TikTok auren dole. Nace to wannan rashin ƙwarewa ne ko rashin sanin ƙa'ida aiki ne? An ka ji labari sai ka je ka tambayi hukumar, ka bincika, ka samu balance ko?
Ka bincika.
To saboda haka dama muka ce tunda ta ce ba ta so, ta sa wani sharaɗi, shi ma ya ce baya so, kuma likitoci ba su bayar da a kawo report ɗin likita ba, sai muka ce to a dakata sai an gama waɗannan abin gaba ɗaya. Da muka zo suka sai ce, sai muka ji shi a TikTok ya fita yana cewa shi fa wannan aure amsawa ya yi a gaban alkali don ya samu sauƙi, dama shi baya so. Muka ce to alhamdulillah, ba ka so, eh to zo ka rubuta, ba kya so, eh zo ka rubuta. Sai mu rubuta takarda mu kaiwa kotu cewa wannan aure da kotu ta ce Hizba ta duba ta ga in zai yi a ɗaura, mun tambaye su kowa baya so. Shikenan ba aure, tunda ba auren dole, doka ce a Kano ba a yin auren dole. Shikenan muka sallame su muka ce ba aure tunda ba sa so.
To masha Allah, akram kallah, baya bayan nan har ila yau akwai nasara da hukumar ka ta samu wanda ta daƙile faruwar auren jinsi kamar yadda wasu jaridu suka ɗauka a cikin ƙasar nan da dama. Me za ka ce dangane da wannan?
To ka san a lokacin Jonathan 2012 an yi doka a ƙasa gaba ɗaya Najeriya cewa auren jinsi ya karya dokar Duk ɗan Najeriya, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko mace ko namiji, namiji ba zai auri namiji ba, mace ba za ta auri mace ba. Kuma ko an yi auren a wata ƙasa aka shigo da shi Najeriya, ya lalace. Ba za ka je wata ƙasa mace ta auri mace su shigo Najeriya, gwamnati ta yarda da wannan auren ba. Namiji ba zai auro namiji a wata ƙasa su shigo Najeriya, Najeriya ta yarda da wannan auren ba. So na